Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we're bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarta don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show super hit. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar da cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya, mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba. Manufofi.
Ki shiga taitayinki. Idan ba haka ba, wallahi irin ki zai cikin gida gama.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai ka ce kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata ta ce shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba.
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata ta ce shaida.
Ni a guri na abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da Barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata ta ce shaida.
Ban kwana wayo Salma tai ban kwana.
Salma Ban Kwana. Salma Ban Kwana.
Na zama keken zamani dole yin tuna da batun farko. Surar ke dan na tuno wacce ta tsaya daga muninta. Ta baki gabana ni wallaban barin haka ko tsinke.
Ya za a ka ɗauki next of kin ka bawa mutumin da ya riga ya mutu baya rayu?
A wajenki ne ba ta rayu.
To ina take yanzu? Ina take?
Salma tana cikin zuciyarta.
Akan wani dalili za ku zauna ku sa mutum a gaba kuna roƙon ya aure ki?
Ke menene ne naki a ciki? Ki ji da gidanki.
Gaskiya Nasir bai mana adalci.
Wannan kalaman da kika faɗa su suka nuna cewa ba gaskiya abin da ke faɗa ke yi.
Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, sai mun jarrabe ku da wani abu daga abubuwa na tsoro da yunwa da tawaya ta dukiya da mutuwa irin ta rai da kuma lalacewar amfanin gona, ma'ana noma. Amma a ƙarshe sai Ubangiji ya ce ka yi bishara ga masu haƙuri.
There is only one Salma, and there will never be another Salma. The King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa, and the Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, brings forth the continuation of Salma, Salma Bankwana.
Wannan wani irin so ne haka? Na san baka iya so ba. Amma kamata yi wannan soyayyar da kake yi, raye ya kamata ka dinga yi wa shi. Ni ya kamata ka dinga yi wa wannan son. Saboda ni ce matarka wanda Allah ya riga ya zaba maka. Wataƙila ni rayuwa da kai na har abada. Kamata ya ka daina tunanin Salma. Wallahi tausayin sa nake ji. Kuma tausayin sa nake ji. Wallahi tausayin sa nake ji.
Shi yasa duk sanda nake masa ban taɓa nuna masa ba, Umma.
Kuma na rasa yadda zan yi dan shi. Kuma ko abinci ba na iya ci.
Matacciya ta ringa sa ki kuka wadda babu ita, ba a ganin ta, ba a jin ta.
Umma, shi yana ganin ta. Umma, yana jin ta. Umma, abin haushin a jikina yake ganin ta.
Ki yadda ke ce Salma.
Is Salma really dead? Is she back to take charge of her matrimonial duties?
Salma, dama baki mutu ba? Me yasa aka nuna min kin mutu?
If yes, how possible? To find out, you need to watch this unconditional love story.
Allah na gode maka, Salma bata mutu ba.
Ta mutu Salma, har abada ba za ta dawo ba. Me yake damun kai?
A yalla bai, ka riƙe girman ka.
Ku ta kulle mishi.
Duk abin da ya min na yafe.
Ke, mu 'yan sanda ba ka muke ba, in kin yabe mu sai mun ba haƙƙin.
His unconditional love for Salma is indescribable, unimaginable, unbeatable, and irreplaceable. Salma Bankwana.
Salma ta fi ki daraja, ta fi kowace mace daraja a ido.
Kashe ta za ka yi? Bashir, isauri ka je ka nemo mun mutane kai ya kashe min ya.
Salma ta zaga. Salma ta ciwo mutunci. Salma ta kira da gawa, ta kuma ɗauki hotonta ta wulaƙanta shi.
An faɗa gawa.
Wallahi zan iya komai saboda Salma.
Salma Bankwana. It's Lyrical King Nura M. Inuwa movie. Screenplay by Yakub M. Kumo. Produced by the King of Kwashiwa, Abdul Ahmad Mai Kwashiwa. And directed by the man with the magic touch, Sadiq M. Mafia. Salma Bankwana. Death is real, but true love and legacy lives on.
Da de du de du.
Da de du de du.
Faɗi mu ji. Da. Ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta.
Me jaraba?
Wannan ai jaraba ne.
Ƙorin ubanka. Ƙorin ubanka.
Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi.
Dan makaranta kenan.
Kai! Nuna muku yadda tafiya headmaster yake?
Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Ɗan makaranta kenan.
Me sunanka?
Sunana Anas.
Anas wa?
Adamu.
Me kake a ajin nan?
Karatu.
Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai.
Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne.
Yadda suke mana karatu ne, ni ba na gane karatunsu.
Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara.
Salamu alaikum. Da me kama?
Ki gaya mun me yake faruwa?
Hankalina baya kanka kwata-kwata.
Ɗan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Moviton.
Shi saboda ɗin naka ba ka bin syllabus?
Syllabus?
Syllabus.
A ranka ya daɗe, wallahi ban zo kan syllabus ɗin nan, ban san shi ba.
Au, baka ma san syllabus ba?
Ban san syllabus ba.
Ɗan makaranta kenan.
Headmaster, in ma dai za a bar shi da a nan, ni dai dan Allah dan Annabi amun mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina.
Alhaji, ina son in taimaki ɗanka, kana caka min magana.
Na fahimci kamar tsakanin Malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su da
Ubangiji Allah ya bar mu tare.
Dan Makaranta, shiryawa Yahaya Ɗorayi.
Me kake a fita? Akai.
Mataimakin mai bada umarni Mujtafa H Muhammad. Dan Makaranta.
Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar a makarantar nan ba Anas ba.
Idan ya kada mu, ina tabbatar miki da sai kin biya tara.
Daukar nauyi Hafizu Ado Baba. Bada umarni Mansur Sadiq.
Faɗi mace. Ku tafa iyayenku.
Hamdala Science College 3 sau 30.
Mijin biza sanin halinka sai Allah. Koran maciji cikin ciyawa mai wahalar ganewa.
Dan Allah Saudat, kike ji ne auren ki saura wata.
Ya nake ji kuwa sai ka ce wani auren fari?
Ai aure akwai zumuɗi, musamman idan wanda kike so zaki aura.
Ni ko wanda nake so shi zan aura, kuma yana so. Mutumin da akwai kuɗi, yau motar da zai zo da ita daban da wanda zai zo da ita gobe. Na kuma.
Kin zo. Ki daina yin haka, kin ji? Ba kyau. Kin ji?
Zainab, Zainab, me yake kika cije shi?
Shi ne ya fara ƙwace abin wasa.
Ashe kai ka ƙwace mata abin wasan ta. Ka daina, ka ji ko? Shi ka zauna. Zauna ki wasa.
Sannu.
Ko wasa.
Ai tun ɗazu nake ta sallama na ji shiru.
Oh, ina cikin na aiki. Daga ina?
Daga cikin gari ne, suna na Amina, matan Tahir.
Ok. Ke ma matarsa ne kenan. Garin ya aka kika aure shi?
Labari ne mai tsawo.
Ba na son jin labari mai tsawo. Amma wani hotel ya je ki?
Ya kika san a hotel ya ajiye ni?
Duk macen da Tahir zai aure ta na wucin gadi, a hotel yake ajiye ta.
Ce dindin nan fa.
Ai Tahir ba shi da mace ta dindindin. Sai ni. Ni ma in bala'i kawai na fi shi.
Never forget you, and you will always be by my side till the day I die.
Wannan matan furare ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta aihu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jego.
Ke da yake wahalalliya ba?
Ba wahala a ciki. Tun da biya na yake aikin kuɗi nake. Ga kuma sata da nake kunduma masa. Ina da gidajen haya a cikin gari wanda ake mun haya da su. Kin ga ko ba wahala a ciki. Wahalalliya ita ce wanda za ta haifi ɗa
Ta ijiye ta tafi ta bashi, ba ita ba ɗan, bata kuma amfana komai daga wajen uban ɗan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina baki shawara. Kar ki sakaci irin wannan. Ki ta shan maganin hana aihuwa har zuwa ranar da zai baki takardanki.
Yanzu duk waɗannan yaran yaran shi ne?
‘Ya'yansa ne. Su 11 ne. Ok, sorry, 12. Tunda ita ma tana da ciki. Guda tara su ne ‘ya'yan sunna. Guda uku shegu. Guda biyu suna sama suna bacci. Sai wanda suka dan manyanta suna makaranta ba su taso ba tukunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganan da kike min da gaske ne?
Haba wa Allah. Me zaki ban wanda zan miki ƙarya akai? Ko ku tashi mu je cikin ku yi wanka. Mu je.
Baiwa Allah, zauna mana.
Sannu.
Yawa, sannu.
Yanzu a cikin wannan wasiƙar. Wani irin sauƙi? Ni ma fa ciki ne da ni.
Ki zubar da shi.
Ba zan zubar ba. Yana cikin na sannan. Kuma ni bai taɓa ni ba sai da muka yi aure.
Duk da haka, me amfanin haihuwa da
Tahir kam tsinanne ne, azzalumi ne kuma maƙaryaci ne. Amma abin da yake cikina babu ruwansa da shi.
Insha Allahu, Allah zai kawo mana ƙarshen abin nan. Sai ya wulaƙanta tun a duniya. Ni babban abin takaici na da ya zama zan haihu da shi. Babu abin da ban yi ba don na zubar da cikin nan.
Gwara ki haifi abinki. Tun da zubarwa ma haramun ne. Da fatan dai sai da aka yi aure haka ta faru.
Shi ne ban sani ba. Domin mun fara kwanciya tun sauran sati 2 kafin bikinmu.
Subhanallah. Ya kika bari haka ya faru da ke?
Tahir ya san yadda zai iya samu duk abin da yake so. A gurin duk wacce yake so. Balantana shi da shi ɗaya yake son shi, yana share mishi fage a kowane lokaci da zai shigo gidansa.
Salamu alaikum. Salima, ya fama?
Na kusan dire ta.
Kada ki yi wannan tunanin. Ni ma lokacin da na haifi ɗana, na ɗauki ɗansa na bashi. Ina tsammanin haka, sai gashi na zo dalilin ɗana.
Ni ko idan na tafi, ba zan kuma dawowa ba.
To kin ganin nan? Daga yanzu wallahi ba zan ƙara zuwa ba, na zo ne in tafi da ɗana.
Ni ko kin ga ba zan taɓa tafiya da ɗansa in je in masa wahala ba. Bar masa kayansa zai yi.
To ai ba shi yake fama da wahalan ba. Ai shi babu ruwansa. Ke Adama ce take ɗawainiya da yaran nan. Shi babu ruwansa da su.
Ke ma matarsa ce.
Amma a da ba, yanzu ba abin da yake tsakanin shi sai tsinuwa.
Wai shi akwai wacce ya taɓa rabuwa da ita lafiya kuwa?
To ta ina ma aka yi auren ta hanyar lafiya balle a rabu ta lafiya? Ai duk wanda aka yi aurenta wallahi idan kika bincika kuma sai kin gani ba daidai da yadda ake aure aka yi auren ba. Kin gani nan a hotel ya ajiye ni.
Ni ma haka. A da na yi tunani wannan tarihi, wannan mummunan tarihi a kaina kawai aka fara. Ashe har da ke ma.
To ai baki sani ba. Tahir tsinanne ne kuma kanin shedan ne.
Ƙarya kike yi. Tahir ba ƙanin shedan ba ne, wan shedan ne.
To kin ji ba? Wannan ma ita da take zaune da shi kenan, kin ji abin da ta ce.
To har kin san da haka kike tare da shi har yanzu?
Kuma rashin daɗin aure ya fi akan a ce baka da aure. Ba zan taɓa rabuwa da Tahir ba har abada. Duk da dai ma ba shiga ɗaki na yake ba, amma dai na san ina kwashewa a hannun shi.
To dai yanzu yaushe zai dawo? Ina son ganin sa.
Ai tun da ya canza layin da kike neman sa a kai, sai dai ki haƙuri ki zauna ki jira shi, domin yana dawowa da mangariba ya fita da isha.
Ya kika san cewa ya canza lambar da yake kira na da shi?
Halinsa ne wannan. Tunda daga kin zo neman sa, na san cewa ya watsar da ke ne.
Yanzu kin tabbatar da magar ruwan zai dawo?
In kin ga bai dawo ba, to baya gari ne.
To yanzu yana gari?
Wallahi ban sani ba. Sai dai idan ya shigo ne nake gane cewa yana nan.
Wai dan Allah, mata nawa kika san Tahir ya aura a rayuwarsa?
Dan kare. Ai sai ki nemo cirbi. Idan da jin 'ya'yan cirbin muna lissafa ne. Idan mun gama sai a yi guda nawa ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin masifa na tsinci kaina ciki?
Ba masifa ba ce. Ai ba ke ce mace ta farko da za ta zama bazaura ba, kuma ba a kanki aka fara ba. Kawai ki dai jira ya zo ya baki takarda, ki karɓe shi da hannun dama. Sa'annan ki je ki idda, ki yi auren ki.
Ni ban taɓa tunani zan yi aure an fito ba. Idan kuma Tahir ya sake ni, ya ce amana ta, kuma ba zan taɓa yafe masa ba har abada.
Sai dai kar ki yafe masa. Domin Tahir ya riga ya sake ki, abin da ya rage miki ya baki takarda kawai. Kun ga akwai abinci in akwai mai ci.
Kin ga Adama? Ni ba wani abinci ba ne ka ni gida, ina Amir yake?
Ba ni bacci.
Ta zo shi mutum.
Amma za ki kashi.
Ban gane ba, ɗana ne fa.
Ba ɗan ki ba ne, ɗan Tahir ne. Shi kuma Tahir bai yarda a fitar masa komai daga cikin gidan nan ba, ko da suke ne ba tare da ya sani ba. Don haka ba ki saki fita da shi ba sai da saninsa. Musamman ma da ya kasance yana son 'ya'yansa. Domin su ma yake zuwa cikin gidan nan.
To bari in gaya miki, Adama. Idan yana son ƴaƴansa, ni ma ina son ɗana. Dan haka ban ga wanda ya isa yana ni fitar da ɗana a gidan nan ba.
Ni ce na isa na hana ki tafiya da shi. Yaran da kike gani a cikin gidan nan su ne jarina, su ne suka hana a bani takaddata. Don haka har shi karan kansa Tahir in zan iya yaƙi da shi a kansu ba ke ba. Kuma ba wai don ina son su ba ne. Ba na son ko ƙwaya ɗaya a cikin yaran nan.
Wai ki wace irin mace ce haka dan Allah?
Ba lalle ba ne ki sani wace irin mace bace. Za ki ci abincin zubo miki?
A'a, na ƙoshi.
Kefa, za ki cin baki?
Sai ɗan anjima.
To, ba kuwa sai an.
A dai fito min da ɗana. A dai fito min da ɗana.
Ke ji mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Zan je kuwa. Wallahi, wallahi na rantse da Allah ya sa ni bala'i a cikin gidan nan. Idan har ba fito min da ɗana ba.
Kai roba sai da ke sai an taka.
Mijin biza.
Lambalin motar kai kai ba kyau la shakka.
Mijin biza.
Wacce ta yi gamo da kai kwatar ko ta afka.
Mijin biza.
Domin ƙarshe sakamakon baya wuce tsananin kunci na rayuwa.
Na ce ka dinga cin abinci da hannun dama ka sa dama.
Babu uban da ya isa ya hana ni fitar da ɗana. Wallahi ba zai yi ba. Kai tashi da. Tashi da.
Ke, wai ba ki da hankali ne? Zo nan Allah.
Sake shi, ban gane ba da hankali ba.
Sake shi. Zo nan. Ni ce nan da isa na hana ki fita da shi. Ki san Allah zan nuna miki ɗanyen kai.
Dama kina da ɗanyen kai ne?
To sai ma kuwa, musamman ma da na san duk abin da na miki babu abin da zai faru. Tunda Tahir ya tsaya min akan 'ya'yansa, ke kuma babu wanda ya tsaya miki. Don haka idan kina neman zaman lafiya ki fita a gidan nan.
Wallahi ba zan fita a gidan nan ba sai da ɗana. A nan tashi mu tafi.
Wallahi, Oziya zan ci miki mutunci. Kar ki ga ina sake muku fuska. Ku ɗauka haka nake. Ba ni da mutunci.
Ni din ma haka ban da mutunci. Wallahi duk abin da kike ji da shi ina ji fiye da naki.
Haka kika ce?
Kwarai kuwa haka na ce. Amir, ba zan fita ba ni fa sai da ɗana ba.
Daga gida.
Ni fa ce miki ne ba zan fita a gidan nan ba, kafa na kafan ɗana wallahi. Amir, tashi mu tafi.
Ke, riƙe shi. Fita.
Ban gane riƙe shi ba.
Fita min a gidana.
Ba zan fita ba. Fita. Fita.
Ina son haɗa ido biyu da shi. Na ga da wani ido zai kalle ni bayan na ji duk sirrinsa. Me haka? Me zafi ne haka?
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin ba ɗana yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba. Ke, Ni fa da kaza ce ni, shiru amma bai sai ɗauka min ɗana ba. Bari a faɗa duk wani bala'i da masifa na 'yan anguwanku na shafe su na shanye shi.
Wallahi ƙarya kike.
Fauziya, dan Allah ki yi haƙuri. Ita ba za ta bari ki ɗauki yaran nan ba. Amma ki bari idan Tahir ya shigo cikin gidan nan sai ki kwashi yaran, idan ma duka kike so sai ki kwashe su ki tafi da su.
Me kike nufi? Kina nufin na haifi ɗaya a ciki na? Wata kasuwa ta fi iko da shi? Ba zan yi ba.
Ba ko ta fiki ba. Wanda ya ajiye yaran shi ya fiki iko. Saboda haka ki har ya dawo sai ki tafi da kayan ki.
Ba matsala.
Dan Allah ki haƙuri.
Ba komai. Zan zauna. Zan zauna daram, ba inda zan je, wallahi sai ya zo na ɗauki ɗana na yi gaba da shi.
Kin sama wa kanki lafiya. Ya fi sauƙi ma a gare ki. Saboda kar ki koma gidanku da rauni.
Kin ga Fauziya? Wallahi ki kuka da kanki. Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. To, ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
To ku ce kuna tare da 'yar daba a cikin gidan.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu. Baba kan kada mai ƙwari kan gwanki mai rangwangwan.
Kai me?
Da kika bar ni a rana tun ɗazu ina jiran ki, kuma gashi rana yana ta duka.
To kai kuma wa? Me kake so a yi?
Sai ki bani haƙuri.
Haƙuri kuma?
Ƙwarai kuwa, saboda laifin da kika yi ai ba ƙarami ba ne.
Au, haƙuri kake so in baka? To kai haƙuri. Sai me kuma?
Sai kuma ki bani lambar wayar ki.
Hankali da samarin shaho 'yan mata.
Ɗan yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su sabtun shirya. Kasuwa shanki, wannan magana mai daɗi, iya shan hankalin 'yan mata. Hatara yarinya, in baki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, sai shirya ka da sareram da kin hauta kin wada rame.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho 'yan mata.
Soyayya maso wani cuta. Soyayya.
Allah ya bar soyayya.
Soyayya.
Hello? Fine wallahi. Ok, to ya kai ban gano muryan ba. To ko ka canza murya ne?
Wallahi ina gida. Kaga wallahi yanzu ma haka yunwa nake ji. Tsire na je na siyo, ina cin tsiren duk gishiri ba daɗi wallahi. Gaskiya ne, ina ga hakan zai fi. Wani restaurant kake gani? Ba matsala, in Allah yadda yanzu nan zan tashi in shirya. Zan taho yanzu nan. Love you. Thank you.
Koren maciji cikin ciyawa mai wahalar ganewa.
Hello, mommy. Kin ga wallahi na fita. A a a a. Gaskiya ba zan iya gaya miki lokacin da zan dawo ba. Sai dai kawai ki haƙuri idan na dawo na kira ki. Eh. To ai wannan fita ce ta musamman. Ah. Kin ga na yi wani sabon saurayi ne. Dan Allah dan Annabi ki bari idan na zo zan fesa miki koma menene zaki ji. Wallahi kada ki damu, ina dawowa zan kira ki. To shi ke da na gode. Dukan Allah.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah. Koren maciji cikin ciyawa mai wahalar ganewa.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah. Koren maciji cikin ciyawa mai wahalar ganewa.
Barkanki da isowa.
Kai ma haka, kai ma isowan ka ne.
Haka ne. Ai ina ta fargabar ko ba za ki so ba.
Ban gane ba zan zo ba. Bayan mun yi wa da kai nace gani nan isowa.
To ai aikin ku ne na mata. Gani nan zuwa kawai ba zai sa mutum ya sakankance akan za ku zo nan ba.
Wataƙila haka 'yan matan ka suka saba maka da shi ko?
A'a, kar ki watsa min lamari na. Ani abin da baki sani ba shine ba kowace mace ke ɗauke min hankali ba. Sai macen da ta kasance mai kwarjini, mai sauƙin kai ko mai sadaukarwa.
Wato ina da wannan abubuwan da ka lissafin gaba ɗaya kenan.
Ke ma kin sani. Saboda ko littafin da kika raba ba tare da kowa ya sani ba, ai sadaukarwa ne.
Haka kake gani. Baka tunanin ko daga aljihun amaryan ya fito?
A'a, ba wani nan. Daga aljihunki ne. Ka fa ki ɗauka kawai nake faɗin wannan magana. Na yi bincike ne a kanki kuma na gano cewa ke ɗin jaruma ce.
Wai bincike kai a kaina?
Ƙwarai kuwa.
To me yasa?
Abubuwan suna da yawa, amma abu na farko kuma wanda ya fi muhimmanci shine sanki da nake yi. Da yake son ba na wasa ba ne, sai na ga ya kamata in san abubuwa game da ke da yawa. To alhamdulillah na bincike na gano cewa ke ɗin mace ce da ya kamata a ce kowane namiji zai so ya kasance tare da ke.
Ka ce na ci gari kenan.
Kin ci ƙasa gaba ɗaya ba magari ba.
To na gode, na ji daɗi.
Yanzu kawai abin da ya rage, ke ce za ki samu lokaci ki yi bincike a kaina.
To ni shi samu lokaci in ji har Kaduna yin bincike a kanka. Ni dai ka gaya mu komai dangane da kai.
Amma ina roƙonka saboda Allah ka gaya gaskiya menene labarinka.
To ni da nake so mu yi rayuwa da ke ta dindindin, ai ya zama dole in faɗa miki gaskiya, ko da baki roƙa ba. Amma zan fara da faɗa miki abin da ku mata kuka fi tsoro. Ina da aure, matata ɗaya, ‘ya'yana biyu, mace da namiji. Ina fatan hakan ba zai hana komai ba.
Wannan shine abin da aka ce maka muka fi tsoro?
Ƙwarai kuwa.
Ba zan yi musu ba idan akwai masu jin tsoron haka. Amma ni kuma ya danganta da irin tsarin da muka yi a tsakaninmu da kai.
To, a nan shine ita matata tana zaune a Kaduna, kuma za ta ci gaba da zama a Kaduna. Ke kuma idan mun yi aure, akwai gida da nake ginawa an kusa gamawa. Idan an gama sai ki shiga ciki ki zauna a nan garin Kano. Ya ke gani?
Ya daidai.
Sarkin fada.
Gamo da kai kwatar ko ta afka. Domin ƙarshe sakamakon baya wuce tsananin kunci na rayuwa.
Ina kuma zaki ne ƙanwana?
Wallahi ina son jin kiyarin ɗan kayayyakin nan ne, yanzu Alhaji Bala suka ce musu iso.
Wasu irin kaya ne kika samo karan nan ne?
To, gilalluka ne da kuma dogayen riguna. Ke dai ki bari idan na zo ki ga koma menene, suna nan dai jingim.
Fauziya. Shi kuma wannan da shi ƙofar gida, shi kuma waye?
Ya Abdul. Ya Abdul ma gaskiya da sa ido yake. Sai ki ga shi shiru kan baya kallon mutane. To kin ga ni da sabon sarkin ki ne, sunan shi Tahir.
Lalle ya kamata a miki ruƙiya kafin ki kore shi, dan na san shi ma ɗin koren shi zaki. Kin fi son ki ta gararan ba, baki China, baki India, baki Dubai. Gatan mace dai aure ne.
Gaskiya ne. Kada ki ji komai. Ki kwanta da hankalinki anti. Wannan karan da shi ne kankan daga shi ba wallahi shi kaɗai ne. Daga shi an rufe ƙofa. Kada ki ji komai. Bari in duba kayayyakin nan saboda sun suna jira na.
To shi ke a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Har kun dawo?
Mun dawo. Kai, yaron nan ai ba karamar fitina aka samu kafin a askin nan ba. Kuka rigima. Kai. Ai Sadiq akwai rigima.
Zo nan yaro na.
Wannan rigima mai.
Dama kai dai abin ba so kake ka kai yaron nan aski ba.
To yanzu ba gashi na kai shi ba, an yi kuma lafiya lau fes.
Haka ne.
Na ga Fauziya ta fito yanzu.
Eh.
Akwai magana da nake so mu yi da ke a kanta.
To shi ke.
Wato magana nake so yi akan Fauziya, ban san ta yaya za ki ɗauke ta ba.